Wahala in ma ta talauci, in ma wahala ta jinya, in ta same mu, me ya kamata mu yi? Kada mu yi fatan mutuwa. Idan ya zama dole sai mun yi fata saboda wahala ta yi yawa, to sai mu ba mu Allah zabi. Ya Allah, ka raya ni idan rayuwa. Akwai hadisin Khabbab bin al-Aratti. Khabbab bin al-Aratti shi ma sahabi ne, ya dan yi tsawon rai. Akwai hadisin sa a cikin Sahih Bukhari, wanda akwai hadisin sa a Sahih Muslim, wanda shi Khabbab saboda dadewa da yayi, idan ya tuna rayuwar da yake yayi ta tare da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya tuna kuma mutanen da yake rayuwa da su, idan ya kwatanta rayuwar sai ya ga kamar ina ma yayi fatan da ya mutu. Wato kai kamar kai ne a rayuwar da ake a da akwai daɗi, yanzu rayuwa ta canza, in ka tuna da sai ka ji ina ma da ba ka da rai zuwan halin da ake ciki. Khabbab idan ya tuna cewa sahabbai sun riga shi mutuwa, hankalinsa yana tashi. Sai yana gaya wa almajiransa, yana ce musu laula annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam nahana an nad'u bil mauti, in ba don annabi ya hana mu roki Allah mu mutu ba, la da'autu bihi, wallahi da na roki Allah. Yana gaya musu da dai ba dan annabi ya hana ba, da ku na roki Allah ina in mutu. Wato yana gaya musu cewa rayuwar da yake gani a yau ba mai daɗi ba ce, da ya kai a ce yayi fatan mutuwa. Sannan akwai hadisin Abu Huraira, la yatamanna ahadukum al-maut imma muhsina. Manzo Allah ya ce kada wani ku yayi fatan mutuwa. Dalili kuwa tana yiwuwa idan kai mai kyan hali ne, in baka mutu ba me zai faru? La'allahu yazdadu, kaga ka dada ƙara la ayyukan lada. Wa imma musi'an, idan ma baka da halin kirki, mutumin banza ne, tsawon rai yana zama alkhairi gare ka. La'allahu yasta'tib, ba mamaki mutum ya gane kuransa ya tuba, ba mamaki ka tuba. Saboda haka tsawon rai yana zama alkhairi, wato rayuwa ta fi mutuwa. Ya zama kana da rai ya fi a ce ka mutu, don in kana da rai zaka ƙara tasbihi, zaka ƙara zikirin Allah, zaka yi karatu alqur'ani, zaka yi nafila, duk abin da kake ana ƙara maka lada ne a kiyama. Kaga ai ya fi a ce ka mutu, don in ka mutu an rufe littafi. Kuma idan ma ba aikin kware kake ba, idan kana da rai ba mamaki ka tuba. Sannan akwai hadisin Jabir bin Abdullah, shine sahabi na huɗu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tamannaw al-mauta fa inna hawla al-muttala' shadid. Manzo Allah ya ce kada ku yi fatan mutuwa, wato ganin mutuwar abu ne mai tsananin tashin hankali. Wa inna min as-sa'ada an yatula umrul abdi. Manzo Allah ya ce ai yana daga jin daɗin rayuwa ka samu tsawon rai, kuma Allah ya baka arziki na al'inaba, ka iya tuba ka dawo gare shi. Kaga kamar tsawon ranka yayi albarka. Duk da cewa hadisin Jabir yana da rauni, yana silsilatu da'ifa hadisin 885, amma hadisin ya dace da hadisin da sahabbai suka kawo kamar Abu Huraira, la yatamanna ahadukum al-maut wa la yad'u bihi. Kada wani yayi fatar mutuwa kuma kada ya roki Allah ma ya mutu. Fatar ba a so, roƙon Allah man ba a so, min qabli an ya'tiyahu. Innahu idza mata ahadukum inqata amalu. Manzo Allah ya faɗi dalili, ya ce saboda idan ka mutu aikinka ya ƙare. Wa innahu la yazidu almu'min umruhu illa khaira. In dai kana da imani to rayuwarka alkhairi take ƙara maka. Ba mamaki ka tuba ga wani laifi da ka saba yi, ba mamaki ka aikata wani abu na lada. Sannan akwai hadisin Ummul Fadl, ita ce ta biyar, Ummul Fadl Lubaba bintul Harith, wato matar Abbas babban manzon Allah, take ba da labari lokacin da babban Annabi sallallahu alaihi wasallam Abbas ya samu rashin lafiya, manzon Allah ya taho gaida shi. Annabi ya riga babbansa rasuwa, babbansa daga baya ya rasu Abbas. Amma sai aka samu lokaci da shi Abbas din yayi jinya mai tsanani har yake ganin ba zai tashi ba. Lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da rai, ita matar Abbas babban manzon Allah ita ce ta ba da labari. Dakhala alaihim, sai ga manzon Allah ya shigo gida. Wa Abbasu ammu Rasulillahi yashtaki, babbansa ba shi da lafiya. Fatamanna Abbasu mauta, lokacin da manzon Allah ya taho sai Abbas yake cewa ka ina ma na mutu, wannan ciwo yayi tsanani, ina ma na mutu. Sai manzon Allah ya ce ya ammi, ya kai baffa, la tatamanna al-maut, kar kai fatan mutuwa.
Kada kai fatan mutuwa. Fa innaka in kunta muhsina, idan kuwa idan kai mai kyautata aiki ne, fa in tu'akhkhar tazdadu ihsanan ila ihsanika khairul laka. Ai a ƙyale ka, a barka da rai, ka dada ƙara ayyukan alkhairi, yana zama wato riba ce ka samu. Wa in kunta musi'an, idan ko kana da mugun hali ne ma, fa in tu'akhkhar fatasta'tibu min isa'atika khairul laka. Idan aka jinkirta ba a karɓi ranka ba, jinkirta maka da akai yana iya zama alkhairi, saboda yana iya zama dalilin da zaka tuba ka gane kuranka. Fala ta tamanna al-maut, sai manzon Allah ya cika maganarsa da cewa kada kai fatan mutuwa. Akwai ma hadisin Mu'az bin Jabal, wato zaka samu sahabbai sun kai mutum shida waɗanda duk sun ruwaito hadisi daga manzon Allah yana cewa kada kai fatan mutuwa. Na ɗaya kenan, kada ka roƙi mutuwar kuma ita kanta, sai dai ka jira lokacinta in yayi ta zo. Idan tsanani yayi tsanani gare ka, ka samu, ina fatan ka amshi raina, sai dai ka ce Allah, idan mutuwa ce tafi mun, Allah ka zaba mai, idan rayuwar ce, Allah ka zaba mai. Nan kaga kai tsaye dai baka roki mutuwar ba. In ka dubi sharhun Nawawi ala Sahih Muslim, mujallal 9, shafi na 43, fihi tasrihu bi karahati tamanni al-maut li durrin nazala bihi min maradin aw faqatin aw mihna min aduwwin. Cuta ce, rashin zaman lafiya ne, a yaƙi ne, duk yanayin da aka shiga mai tsanani a rayuwa, kada musulmi ya yi fatan ina ma ya mutu. Manzon Allah ya hada. Saboda haka komi tsananin wahala, kar ka ce ina ma na mutu. Sai ya ce amma akwai sharadi. Al-Imam an-Nawawi, fa amma idza khafa dararan fi dinihi, amma idan mutum yana tsoron aqidarsa ce za ta gurbata fa, aw fitnatin fihi, ko za a samu fitina game da addininsa, idan zai kai ga haka, fala karahata fihi, babu laifi. Al-Imam an-Nawawi ya ce babu laifi. Kaga ya dace da abin da Maryam ta yi. Maryam ta yi fatan mutuwa saboda me? Saboda zai shafi addininta, saboda zai shafi aqidarta, shi yasa take fatan mutuwa. Saboda haka abin da ta aikata ya zamanto bai saba ma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba.